Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musallin na Sheikh As-Siddiq Al-Minshawi, wanda wannan shine darasi na 74 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 25 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 15 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu har yanzu, satin da ya gabata mun yi magana ko mun ɗora magana akan akhda'uhum fil libas, kurakurai da ake a cikin kaya da ake sawa wajen gabatar da ibada ta sallah, babbar ibada a musulunci. Mun tsaya akan kuskure na huɗu a wancan satin. A yau insha Allah za mu tashi akan kuskure na biyar, duk dai ɓangaren abin da ya shafi kurakurai na kaya da ake sawa a sallah, da kayan da suke in an sa su sallah za ta iya lalacewa babu ita, da kuma kayan da in an sa su sallar ta yi to amma an karhanta wannan sa kayan, duk mun ji a baya. To a na biyar shine, abu na biyar shine isbagul izari, isbagu ma'ana isbalul izari, sakin kwarjalle, sako da kwarjalle shine kaya, sako da kaya, ko dai wando ko riga ya wuce idan sawu. Wannan ba iya sallah ba, hatta yau da kullum idan kana sa wando ko riga tana wuce idan sawu, wannan haramun ne, domin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma asfala min al-ka'bayn min al amana min al-izari fa fi nar, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ma asfala min al-ka'bayn, abin da ya gasa da idan sawu, min al-izari, na kwarjalle ko wando ko riga, fa fi nari, yana cikin wuta. Da wuta za a wanke maka wannan a ranar lahira, a ranar alkiyama. Sannan akwai wani hadisin da yake cewa man jarra saubahu khuyala, Ko wanda ya ja tufafinsa a ƙasa, ya dinga jan wandonsa ko yana taka wandonsa ko yana jan rigarsa saboda girman kai, shi ma fa finnari, yana cikin wuta. Alfahari da ake wajen ɗinka kaya wanda ake jan su ƙasa, riga ko wando, wannan haramun ne a musulunci ga ɗa namiji. ‘Ya'ya mata su ne wanda aka so su saki kayansu har shibir ko kuma zira'i ɗaya ma ya ja ƙasa. Ko da wani ya ja ƙasa, za su iya sallah da wannan kayan, domin in sun taɓa najasa, idan suka ci gaba da tafiya, ƙasar da ta sake taɓawa mai tsarki to ta tsarkake wancan tufafin da ya taɓa najasa ɗin. Mata kenan. Amma namiji haramun ne ya dinga taka wandonsa, ko wandonsa ya wuce idon sawu, ko riga, wannan ya saɓawa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. To shine zai maka magana akan isbalul izari, sauko da tufafi a cikin sallah da kuma wajen sallah ma, menene hukuncin wannan? Wal isbalu shine tadwilu thawbi tahta al ka'bi, wa huwa min jumlatil ma'asi allati hazzarana minha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa amarana bi tarkiha. Yace idan aka ce al isbal shine tsawaita tufafi, ya zamto yayi ƙasa da tahtal ka'ab, ƙasa da ma'ana abin da yake idan sawunka. Wa huwa min jumlatil ma'asi, ya ce wannan yana daga cikin jimla wanda ma'ana yana daga cikin jimlar sabo allati hazzarana min annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya mana gargaɗi a kansu, wa amarana bi tarkiha, kuma ya umarce mu da barin su. To wannan tsawaita tufafin yana daga cikin sabo da manzo Allah ya gargaɗi, ya tsoratar, kuma ya hani akan wannan. Daga ciki akwai hadisi da ya zo wanda na kawo ɗazu, hadisin Bukhari, wanda Bukhari ya fitar da shi, hadisi mai namba ta 5787. Nasa'i ya kawo shi ma, ma asfalal ka'abaini, ma asfalal ka'abaini min al-izari fa huwa fin nar. A cikin wannan ruwaya, abin da ya kasa da idan sawu na kwarjalle ko na tufafi, fa huwa fin nari, to wannan yana cikin wuta, yana cikin haramci, yana cikin abin da yake da wuta za a wanke maka shi, tufafin da ya wuce idan sawunka. Ya zamto al'ada ka ce wannan yau da kullun, yau da kullun. Idan aka ne misali ya maka yawa, yana sauka kana janye shi, kaga wannan akwai uzuri. Amma a'a, tufafin ka mai da shi al'ada gaba ɗaya haka, kullun a saki, kullun suna taka ƙasa, kullun suna wuce idan sawu, to na shiga haramci a cikin sallah da wajen sallah. Sannan sai ya kawo hadisi, wa qala sallallahu alaihi wasallam: salasatun la yukallimuhumullah. Mutane guda uku ne Allah ba zai zanta da su ba, Allah ba zai magana da su ba, magana ta rahama ake magana. Wala yanzuru ilaihim, ba zai duba zuwa gare su ba, yawmal qiyama, a ranar alkiyama. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Kaga duk wannan narkon aka jimlatu, aka haɗa, aka tattara, Allah ba zai magana da su ba, ba zai kalle su ba ma, ba zai tsarkake su ba, sannan suna da azaba mai raɗaɗi. Kaga abubuwa guda huɗu kenan. Na farko shine almusbilu izarahu, sahibu thawbi dawil kenan, wanda yake saukar da tufafinsa ƙasa, yake jan su ko su wuce idan sawu, to yana cikin wannan narkon wanda aka ce mutane guda uku Allah ba zai zanta da su ba, ba zai kalle su ba ma kallon rahama, sannan ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Na farko shine mai saukar da tufafi, mai jan kaya. Sannan na biyu, wal mannanu, da mai gori, allazi yu'di shay'a yu'iru bihi nas, shine wanda yake ba da wani abu dan ya aibata mutane, ya zo ya ringa mutane gori, ya aibata su. Bayan ka ba da abu, ka zo ka ringa gori, ni na bashi kaza kaza da kaza. Ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatukum bil manni wal adha. Aka ce ya ku waɗanda kuka imani, Kada ku lalata, ku rusa sadakarku, bil manni, da gori, wal aza, da cutarwa. Kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ne don riya da ma'ana ga mutane. Saboda haka kaga sai aka yi ta tafiya, fa masaluhu ka masali safwanin alaihi turab fa asabahu wabil fatarakahu salda. Ko sai aka ce kaman alai turabun, safwan ne, shine irin dutsen nan subul subul, sai ƙura ta zo ta lulluɓe shi, ƙasa kenan. Ka ɗauka, sai a ɗauka ƙasa, tarin ƙasa ne. To fa asabahu wabilu, sai mamakon ruwa ya sauka, irin ruwan nan ne bakin ƙwarya, mai kamar da bakin ƙwarya, ya sauka duk sai ya wanke shi, sai ya koma subul subul. Fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, sai aka mai da shi ya zamto ba komai, duk an wanke shi. To kamar wanda yake riya kenan in yayi aiki, kamar a saukar da ruwa a irin wannan dutsen ne, wanda dutsen an ɗauka ƙasa ce, saboda ƙasa ta lulluɓe shi, sai ruwa ya sauka sai ya wanke shi. Haka zaka tashi a ranar da kiyama baka da komai, wanda ya aiki dan riya kenan. To kaga nan shine wanda yake ba da a wani abu dan ya aibanta mutum da shi, abu mutum na biyu kenan, ya baka ya maka gori, ya baka abu cikin mutane sai ya ce ai ni na baka kaza, ni nake maka kaza, ni nake maka kaza. To wannan rusa ladan ka kake. Na uku shine wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhib, da wanda yake sai da hajarsa, wanda yake sai da kayan kasuwancinsa da rantsuwar ƙarya, wanda shi a cikin kasuwancinsa ya saba duk abin da zai sayar sai ya yi rantsuwa. Rantsuwa bai kamata ba, ko da akan gaskiya ne, in a harkar kasuwanci ne ka faɗa mutum gaskiya, ba sai ka rantse masa. Mafi munin ita ce yaminul ghamus da ake magana, rantsuwar da take turmutsa hancin mai yin ta a wutar jahannama. Ya rinka rantsuwa, wallahi wannan kayan kaza na siye su, in na siyan maka kaza wallahi na faɗi kaza, kuma akan ƙarya. To shine wanda yake mai ya mai da Allah abun wasa wajen kasuwancinsa, zai ringa rantsuwa akan ƙarya, kaza za ka siya, in ka siya na faɗi, ko in ka siya ban samu riba ba. To shine mutum na uku wanda yake sai da hajar kasuwancinsa da ƙarya ko kuma da rantsuwa ta ƙarya. Waɗannan mutane guda uku wanda aka lissafa narko da azaba wanda manzo Allah ya faɗa a kansu sallallahu alaihi wa sallam. Na farko shine mai jan tufafinsa, ya saukar da tufafi, yana jan kaya ƙasa da idan sawu. Sannan na biyu shine mai gori, wanda yake ba da abu dan yawa mutane ya goranta musu. Na ukun shine wanda yake sai da haja ko harkar kasuwanci amma da rantsuwar ƙarya. To wannan shine isbalul izari. To sai malai yake ci gaba cewa wa hazal qawlu yashmalu al izaru, ko kuma wa hazal qawlu yashmalu al izara wa ghayrahu min al qumsan was sarawil, wa hadha fil isbali amma. Yake cewa wannan zance da aka faɗa a cikin wannan hadisi yana ƙunsar kwarjalli da ake ɗaurawa a da, wa gairahu, da wanin sama, ba sai lai kwarjalla ba. Kanka ce ai izar aka ce a cikin hadisin, kai tawili ka ce ai sa aka yi ma asfalal ka'abaini min al izari fa huwa fin nar. Kaga an kawo mai kalmar izar wanda shi suke amfani da shi a da, kai kuma ba izari kake sawa ba yanzu, wando kake sawa da riga. To sai malamai suka fito maka, suka yi maka bayani, suka ce ba wai izari kaɗai ba da ya zo a cikin hadisin, duk abin da yake izarin da waninsa, min al-qumsan, na daga riguna, wasarawil, da wanduna. Wa haza fil isbali amati, ya ce wannan ana magana akan jan tufafi ne gaba ɗaya. Amma isbalu fi salati, ya ce amma jan tufafi a cikin sallah shine za a dawo maganar sallah muke kenan ko wancan an yi magana akan rayuwa ta yau da kullum, jan tufafi shine ake ta faɗan wannan narko da azaba bai halatta ba a danga jan su. To sai kuma a dawo ɓangaren wanda yake jan kayansa ko yake saukar da kayansa a cikin sallah, menene hukuncinsa shi kuma? Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, man arsala izarahu fi salati kuyala, ana nufin fakharan Wa takabburan falaysa min Allah fi hillin wala haramin. Wanda ya saukar da kwarjallansa a cikin sallah ko kayansa ta hanyar girman kai, alfahari da girman kai, to ba shi da komai a wajen Allah na daga abin da yake na halal ko na haram. To me ake nufi? Sai ya ce wa fihi dilalatun ko dalalatun ala tahrimi irkha'i thawbi fi salati idza kana bi qasadil khuyala. Shine mahallin shayi. Wannan hadisin yana nuni akan haramcin saukar da kaya a cikin sallah da manufar mai girman kai, da manufar girman kai. To ina ga in ba da manufar girman kai ba ne ba? Kaga wannan da sauƙi sauƙi, tunda watakila a sallan ne bayan ya tsaya sai tufafin ya dan kwaɓe ko ya dan sauka. Kaga wannan garin yin sallah sai ya sauka, kaga da dan sauƙi sauƙi. Wannan ana magana a cikin sallah. Amma wanda saboda girman kai yake sa kaya ya zo da su sallah, yana jan su a ƙasa suna wuce idon sawu da manufar girman kai da alfahari, shi ya kai yana da kaya wanda suke sun sauka, to na haramun ne a cikin musulunci. Wa qala bizalika shafi'iyya wal Hanabila, ya ce wannan shine abin da Shafi'iyya suka faɗa da kuma Hanabila. Wa yadullu alal karaha idza kana bi ghairi qasdil khuyala inda Shafi'iyya. Su kuma suka ce makaruhi ne, ba a so ba in ya kasance ba da manufar girman kai aka yi ba a wajen Shafi'iyya. Wannan shine ya zo cikin Nailul Awtar da mujalladi na 2, shafi na 112. An gane bambancin? Bambanci na farko, ko kuma abu na farko da ya kamata a gane shi, mai jan tufafi a cikin sallah da manufar girman kai da alfahari haramun ne. Idan kuma ba da manufar girman kai ba ne, saboda kuskure ne ko bai sani ba ma, to a wajen Shafi'iya suka ce wannan makaruhi ne, abin da ba a so ba ne. Amma a wajen sallah mutum ya mai da shi al'adarsa, duk kayansa burma burma yake, ko kamar yadda ake tazarce da ko ba zarce wuta, wal ya billah, Allah ka tsare mu ko. To kaga mata su ya kamata su ringa tazarci, suna sa kayan da yake jan ƙasa ma. To amma yanzu sai aka canja al'amarin, aka saba. Kamar a biki ne, in an zo ana dina ɗin nan da waye da sauransu, za a ga mace ta yi shiga banza, komai nata a waje, shi kuma namijin ya sa babbar riga, ita kuma komai nata dai ta bayyana. Kaga an canja abin. Da kuma yau da kullum ma mata suna kaya wanda suke matse su, suna kaya ɗagaggu, suna kaya wanda suke bayyana tsiraicin su, su kuma maza sai su yi kaya wanda suke saukakku ko kaya wanda suke suna jan ƙasa. To kaga wannan saɓanin abin da musulunci ya zo da shi kenan. Ɗabi'a yau da kullum, zamantakewar yau da kullum, tufafi a yi shi riga ce ko wando ne, hannun riga shi ma ana so ka yi shi kar ya wuce nan, kar ka yi shi hannan, ko ana so ya tsaya daidai nan, wannan daidai nan ɗinka, ba a so ya kawo hannan, ko shi ma ta zarce yan yatsanka duk sun shige, ka tsaya iya nan kamar wando. To shi ma yana da kyau a kula da wannan. Duk abin da ya wuce, kamar misali shi wancan abin da aka kawo na wando, rigar da za ta sauka, jallabiya ce ko doguwar riga ce da za ta sauka ta wuce idon sawu, ko ta tsaya daidai idon sawun, ka gan ta tsaya daidai idon sawu da sauƙi, ko rabin idon sawu, ko abin da yake samansa shine to bai shiga haramci ba. Da kuma da wancan hadisin da aka ce izarul mu'min ila nisfi saqain, kwarjallan mumini shine rabin ƙaurinsa. Zaka iya sa wando rabin ƙauri, ko ƙaurin ka raba shi gida biyu ka sa. To sai aka ce in ka so ba laifi ka saukar da shi, ka saukar da shi, ka saukar da shi, amma kai ya wuce idan sawu. Yana wuce idan sawu ya shiga haramci. Daga idan sawu sama har zuwa rabin ƙauri ne za a iya sawa. Wannan shine izarul mu'min, tufafin mumini. Ba magana girman kai, ba magana taka kaya, ko da a ɓangaren abin da yake tattali, duk wanda yake taka kayanka za ka ga kayansa suna saurin lalacewa, dalilin taka su da wuri za su lalace. A ɗabi'ance kenan da tattali ma.
Ina ga kuma abin da yake musulunci, ka je ka tattaka wannan wandon, ka shiga ban ɗaki da shi, ka tako najasa, kuma ka zo ka shiga ban ɗaki au ka zo ka yi alula ka yi sallah da wannan kayan, kana tunanin sallah ta karɓu? Duk ka shiga ban ɗaki ko ka tako kwata kuma ka take shi, duk ka zo ka yi sallah da shi. Kaga shi yasa sai aka ce a aka kai wannan, ka ɗage shi idan sawu ɗin nan naka ya zamto a waje yake, wandonka yana samansa, rigarsa tana samansa. To wannan shine maganar isbalul izari, saukar da kwarjalle ko tufafi a cikin sallah da wajen sallah. Ya kamata a gane wannan. Abu na shida, asawbil lazi fihi nuqush aw tasawir, kayan da a jikinsa akwai zanunnuka ko hotuna, shi ma ba a sallah da irin wannan kayan. Zane-zane wanda yake ɗauka hankali, a zana wani abu ko hotunan mutane da dabbobi da rubutu, a rubuta wani abu wanda in wani ya gani sai ya tsaya ya karanta, kamar a bayan riga ka a rubuta kaza. Akwai wani bawan Allah, a wannan bawan Allah da aka yi masa aiki jiya ne ko shekaran jiya, wani ɗaya daga shekarun baya ne, akwai wani bawan Allah da ya sa wata riga aka sa tono a jiki. To sai ya ce, kai wannan riga taka, ya rasu ma, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sai ya ce, kai wannan riga taka a rubuta wannan kaza kaza, ai bai kamata ka sa. Kaga duk wanda ya gani ko da a sallah ne, in ya ga rubuta sai ya tsaya karanta, hankalinsa ya dan ɗauke zuwa ga karanta abin da aka rubuta a wannan riga. To don haka duk abin da yake akwai zanunnuka ko rubutu ko hoto, ba a sallah da irin wannan kayan. To shine bayanin da zai maka, kayan da akwai zane a jiki ko hotuna. An Aisha radiyallahu anha qalat, tace qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi khamisatin, ai ana nufin sau zata a'lam. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam, jina na Aisha, ya tsaya yana sallah tare da wani kaya wanda a cikin wannan kayan akwai zane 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 a jikinsa. Falamma qada salatahu, lokacin da ya idar da sallarsa, qala, sai ya ce, izhabu bi hadhihi al-khamisa ila Abi Jaham bin Huzaifa wa atuni bi ambijaniyati ko bi ambijaniya, wacce ruwa bi ambijaniyati Abi Jaham. To bayan ya idar da sallar sai ya ce, ku tafi da wannan kayan nawa wajen Abi Jaham bin Huzaifa, ku zo min da ambijaniya. Ambijaniya shine wani mayafi wanda yake mai kauri wanda ba zane a cikinsa, saboda lokacin da manzo Allah ya sallah sallallahu alaihi wasallam da wannan kayan akwai zanunnuka zanunnuka, sai yana idawa sai ci ya ce, maza maza ku tafi da wannan, ku je wajen wani ku karɓo tufafi ko ku karɓo mayafin da a jikinsa mai kauri ne, yana da kauri amma ba zane a jiki. Saboda me ya ce haka? Fa innaha alhitni anifan fi salati, ya ce domin ɗazu ɗazun nan da ina sallah ya dinga bujuro min a cikin sallata, abun yana ta ɗauka hankali na, yana ta bujuro min. Da haka ya ce maza maza ku tafi da shi, ku je ku kawo ambijaniyat Abija. Saboda haka wa fi hadha hadis an-nahyu wal karaha lis-salati fi thawbi allazi fihi tasawir aw alamun aw ma yushkilu al-musalli. Yace a cikin wannan hadisi akwai hani da kuma karhanci wajen yin sallah a kayan da a jikinsa akwai hotuna ko zane ko duk wani abin da zai shagaltar da masallaci wanda yake mai sallah. To min babu aula, saboda haka daga cikin shi yasa a da yawa malamai suka ce ko da a cikin masallaci za a yi wani ado, ko da fenti ne ko wani abu wanda yake zai rinka ɗaukar hankalin mutane, ba za a yi shi ba, makaruhi ne, ba a son wani. Ko a zana rubutu a jikin bango, a zazzana, a rubuta ayoyi, a mamaye masallaci da ayoyin Qur'ani, wannan shi ma baya daga cikin sunna, baya daga cikin abin da ya zo a addini. Ko da kuwa wasu wajaje suna yin wannan, ya saba sunna. Saboda haka duk wani dai abin da ko ayar Qur'ani ce aka rubuta ta, ko hoton wani wali, ko hoton wani malami da za a kafa shi a dasa shi a masallaci, duk a sassa hotunansa gingirin, ko ka shigo masallaci gashi nan, ko a ɗakin mutum wanda yake sa hotuna a ɗakin sai kakkafe ga hoto, kana sallah yana kallon ka ƙuru-ƙuru, ko na album ko na wanda yake hoto haka ƙato. To wannan ba a yin wannan, saboda lokacin da kake sallah kana ɗagowa zai dinga bijiro maka.
To a daina sa hotuna a gidaje ko a ɗakuna ko a inda za a yi sallah. Duk abin da yake alƙiblar da za ka kalla, ko wani hoto na mutum ko na dabba ko wani zane, a cire shi, ba a barinsa, domin zai ringa bujuro maka, zai ringa ɗaukar hankalinka lokacin da kake sallah ɗin. Domin kuma ita sallah ana son a samu khushu'i, nutsuwa. Yana daga cikin wajiban sallah a samu khushu'i. Allah ya ce: "Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin." Ku kiyaye salloli guda biyar ɗin nan da sallar tsakiya, ku tsaya ga Allah kuna masu mai qanitin, khushu'i kenan, kuna masu nutsuwa. Sahabbai suka ce a cikin hadisin Zaid bin Arqam, me suka ce? Mun kasance muna magana a cikin sallah a da, aboki sai wa na kusa da shi magana, ya kaza, ya kaza, ya kaza, halal ne, har sai da aka saukar da hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Fa nuhina anil kalam wa umirna bis sukuti. Sai ya ce sai aka umarce mu da yin magana a cikin sallah, aka hana mu yin magana, aka ce mu ringa shiru a cikin sallah, in dai ba abin da yake ya shafi sallah ba, kamar tasbihi, kamar karatun Qur'ani da sauran dai abubuwan da ake faɗa kabarbari a cikin sallah, bai halatta a yi magana ba. To wannan shine magana da yake maka wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Aisha radiyallahu anha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin kaya ko kayan da yake a jikinsa akwai zane zane zane. To dai idan da sallah sai ya ce maza maza ku tafi da shi wajen Abi Jaham bin Huzaifa, ku zo min da ambijaniya, shine mayafin da yake mai kauri wanda ba zane a cikinsa, saboda ya bujuro min, ya dinga bujuro min ɗazu da na yi sallah a cikin sallata, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai malamai suka ce wannan hadisin yana nuna hani da karhanci wajen yin sallah a kayan da a jikinsa akwai hoto da kuma zanennuka ko duk abin da zai shagaltar da mai sallah, ko da ba hoton ba ne, ko da ba abin da yake zanen ba ne, duk wani abu da zai ɗau hankalin mai sallah an so a kau da shi a cikin masallaci. Wasu ilal maliku Malik, ma'ana wasu ilal Malik bin Anas ko Malik, wasu ilal Imam Malik, an tambayi Imam Malik radiyallahu an anil khatam yakunu fihi tamathil ayalbasu wa yusalli bihi. Imam Malik an tambaye shi akan zobe wanda a jikinsa akwai tamathil ko hoto a jikinsa, shin mutum zai iya sanya wannan zoben ya sallah da shi, kamar hoto haka ko gunki, hoton gunki ko wani hoto dai na mutum, tamathil kenan. Shin mutum zai iya sallah da wannan zoben? Aka tambayi Imam Malik, qala, sai ce la yalbasu, ba zai sa wannan zoben ba, wala yusalli bihi, ba zai sallah da shi. Zobe ma kenan, ina ga tufafin da gaba ɗaya taɓa taɓa yake da zane ko da surori da hoto, wani hoton mace ne ma a jiki ba ɗan kwali, kuma ya je ya sallah da wannan kayan ko ya shigo masallaci da ita. Duk mutane suna kallo, ga mace nan ɗan kwali ba ɗan kwali ba, ba hijabi ba komai, kuma a ga hotonta a jikinsa, gaban rigarsa ko bayan rigarsa, kuma shi yana ganin wani ba komai ba ne, shigo ya sallah da wannan. Yana da kyau a gyara addini, ko ba wasa ba ne. Sallah tana da muhimmanci, shi yasa ake ta gaya maka wannan ka'idojin. Duk abin da zaka ga dukkanin ibadu wahayinsa ake yi, mala'ika Jibril ake turowa ya sakko ya kawo manzo Allah sallallahu banda sallah, saboda muhimmancin ta sai da manzo Allah ya taka ya je har fada Allah subhanahu wataala, ya je ya karɓo sallah saboda muhimmancin ta. Ba a yadda ma yau a turo mala'ika a sai da ya ji subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Saboda haka yayi isra'i sannan yayi mi'raji. A wannan mi'rajin ya je ya gana da Allah, aka fallanta salloli guda 50 a rana, aka ce guda 50 za a dinga yi a rana. To sai ya taho ya game da Annabi Musa a hanya, ya ce koma ka nema al'umma ka sassauci domin ba za su iya ba. Ya koma aka rage, ya koma 45. Ya sake haɗuwa da Annabi Musa, ya ce koma ka nemo musu sassauci. Ya koma aka rage, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, aka yi ta ragewa, har sai da ta dawo guda biyar. Guda biyar ɗin ma ya aka cika ko wani baya yin su, sai da ya haɗe su.
Ba in yayi sallah asuba ba zai sake sallah ba sai bayan isha. Ya shagaltu yana ta kwaramniya ta duniya, neman kuɗi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljani ba sai don me? Su bauta mu. Shine dalilin halittarka, amma ka wulakantar da sallah. Duk wanda ya wasa da sallah yana cikin matsala a cikin addininsa. A kabarinka ba za ka zauna lafiya ba wanda yake wasa da sallah. Jam'in sallah da kuma yin sallah akan lokaci, wannan matsala ne, yana ba mutum matsala a kabarinsa da ranar alƙiyama. Domin kana shiga cikin kabari, abin da za a tambaye ka na farko a cikin aiki shine sallah. Idan ta gyaru shikenan, sai a ce to sauran abubuwan ma shikenan ka sha. Amma aka samu aka ci sallar ka kana wasa da ita, ba ta da kyau, to duk sauran abubuwan sai an maka kwakwaf, sai an bincike ka, sannan sai an ƙure ka, ba lallai ka sha ba saboda matsalar sallah da ka samu. Saboda haka yana da kyau a lura da ita. A nan shi yasa ake ta kawo maka wannan ka'idoji ka'idoji da abubuwan da ya kamata a kiyaye akan ita sallah. Shi yasa ake cewa ake ba da wannan ka'idoji, ba a sallah da kaza, ba a sallah da, an gane ko? To saboda haka sai wa qala an-Nawawi, Imamu Nawawi yake cewa wa amma thawbul ladhi fihi suwarun aw salibun aw ma yulhi fatukrahu salatu fihi wa ilayhi wa alayhi lil hadis. Saboda haka Imamu Nawawi a cikin Majmu yake cewa amma kayan da a jikinsa akwai hotuna ko salif, ma huwa salif? Cross kenan ko? To amma wani sarka yake sawa fa, dan musulmi sai sa sarka a jikinsa, wai ado ne ko wizi ne ko? To da haka sai ya sa sarka a jikinsa kuma ya shiga masallaci da ita ko ya sallah da ita. Kana musulmi kana sa salif? Wa ma salabuhu wa ma qataluhu wa ma walakin shubbiha lahu, aka ce ko Annabi Isa ba su kashe shi ba, ba su mai da shi cross sun yi crucifying ɗinsa ba, shine su bankare shi ko? Daga nan aka samu ai salib ɗin, cross. Suna cewa ai Annabi Isa ne suka bankare shi haka ko? Daga nan sai suke yin cross mai kai da hannuwa da abin nan, sai su ringa bauta masa. Shi yasa duk tufafin da yake ko riga wacce ya kama da salib ɗin, cross, ba a sallah da ita. Ko hula ko riga, za ga wani abu an zana shi haka, an ɗora wani zane haka mai kaman cross, cire shi ake ko a goge shi. Akwai wata rigar bal, wani team ne? Barcelona ne ko wanne ne? Eh, Madrid ne ko Madrid? To akwai dai a cikin riga da zaka irin tambarin nan nasu akwai cross a jiki, ko dai ka ɓare shi, ana ɓarewa. Barcelona ko? Eh, to akwai a jiki, ya kamata ku lura. Bai kamata kai sallah da wannan rigar, akwai cross a jiki. Ko dai ka ɓare shi ko ka club ɗin gaba ɗaya ko yawanci AC Milan. Eh, wani a nan yake ko wani kuma a gaba yake ko a ina ne? Ga wani yaro nan ko? To ga shi can, mu gani. Haska mu gani, haska musu. Eh, kun ga irinsa. To irin wannan cross ne, kuma ka zo kana sallah da shi, sai ka je ka bare shi. Eh, yawwa. To irin wannan ko cross ne. To shine magana da Imam Nawawi yake faɗa. Eh, akwai wani? To ga ma duk a ina yake?
Cross ne wannan na ne.
To eh, can sama kenan ko? To shine aka dan ɓoye shi, aka yi shi dan kaɗan. To kuma dai 'ya'yan musulmi suna sallah da riguna. Wannan turawan sun yaƙe ku fa. Ai sun shiga cikin abin da yake sun san addinin ku a ya hana wasu abubuwa, to sai su ta kawo abubuwa, kai ta abubuwan Yahudawa ma kai baka sani ba. Saboda haka sai ana lura. Shekarun bayan za ku tuna akwai wani Qur'ani da ake yin sa, ina da shi ma dan haka bugu dan mitsitsi ake yin sa, bai fi yanka ba, dan kaɗan haka, izu 60, wani kuma izu 30, wani 20 ake yin sa. Sai a sa shi ƙarƙashin takalmi irin mai tudu ɗin nan, sai a ɗinke shi, sai an ɓara takalmin, sai a ga Ƙur'ani a ciki.
Ina da shi irin wanda aka samu a cikin irin takalmi, za ka shi ɗan ƙarami exactly, kuma rubutun Qur'ani ne aka ƙanƙanta shi, saboda kana tafiya kana taka Qur'ani, kana tafiya kana taka Qur'ani. Da an sa kwanaki ba an samu atamfa ba da ake bugo ta nan ma da sunan Allah, shi ma sai a ɗan falmaɗa shi a yi abin ɗinsa. Wani kuma ɓaro-ɓaro ma za a gan shi, sai a dinga ɗinkawa ana sawa yadi ko atamfa da sunan Allah, mutum ya shiga ban ɗaki ya najasa da ita ya yi waye. Kaga duk ba bai kamata. To shine Imamu Nawawi yake cewa kayan da yake a jikinsa akwai hotuna ko cross aw ma yulhi, ko abin da yake shagaltarwa, wa tukrahu salatu fi, an karanta sallah a cikin wannan, makaruhi ne, ba a so kai sallah da wannan ba. To idan aka yi sallah fa, sallah ta yi, sallah ta yi. To amma kayi abin da ba a so, kayi makaruhi, sai dai ka kiyaye gaba, ka kiyaye gaba. Saboda manzo Allah a cikin wancan kayan da yayi sallah da kayan da yake akwai zane zane a ciki, kaga bai canza sallah, sai dai sa ya maza maza a canja sallar ta yi, sai dai a kiyaye gaba. Idan mutum ya yi sallah da kayan da yake akwai hoto a jiki ko wani zane, sallah ta yi, sai dai ya yi abin da ba a so, kai ya saki. To shine abin da wancan hadisin yake nuna, da kuma ita wannan magana ta Imamun Nawawi. Wa qala Ibn Hajar, Ibn Hajar yake cewa wa yastanbatu minhu ay al hadith, ya ce za a yi istinbadi daga cikin hadisin karahiyata kulli ma yushgilu an salati min al asbabi wan nuqushi wa nahwiha. Yace za ma'ana akwai karhanci ga duk abin da zai shagaltar a cikin sallah, min al asbagh, na daga abin da yake rini ko kayan da za a rina su, ko wasu kaya masu kala masu ɗaukar hankali, suna walwali ko suna walƙiya. To irin wannan shine asbab ɗin, duk kayan da za a rina su ko kayan da suke da kala da yawa wanda in an zo sai an kalla, ya ce to wannan suna ciki. Wani nukush, da kuma abin da yake zane zane zane, rubutu rubutu, duk shine annukush ɗin, abin ma na kashe ko kamar hadisin nan da ake karantawa a cikin Majma'ul Bahrain ko ake cewa a hifzu gulamun sagiri ko kan nakashi alal hajari, wa hizbur rajuli wa hifzur rajuli ba'da ma yakbira kan nakashi alal ma. Ko aka ce wai a hadda yaro ƙarami lokacin da yake karatu kamar rubutu ne akan dutse, in aka rubuta ba zai goge ba. Amma haddar babba bayan ya girma kamar rubutu ne akan ruwa, kaga za ta ba za ma a gan shi ba ko, duk da ba hadisi ne mai inganci ba, amma ana nuna maka mahimmancin ka lura da a lokacin da kake yaro, ka yi amfani da damar ka yi karatu. In hadda Qur'ani ne, ɗazu muke ba wani yaro nan shawara akan hadda Qur'ani, cewa ya dage a lokacin da yake wannan shekaru ƙanana, ya yi ƙoƙari ya hadda mai kyau tun kan shigul su sha kansa, ba abin da ya dame shi yanzu, sai dai a bashi ya ci ya sha, a ɗinka masa, a bashi komai. To in bai yi karatu me zai? Ko da yawa mu lokacin da muka yi ba za a gama abubuwa sun maka yawa, ba ai kana yaro ba ne ko lokacin da kai. To saboda haka za a ga da wayanka da kuma shugul ɗinka nan ma duk aka daure aka yi 2010 ko 9 zuwa 10 shine muka gama hadda ko shekara nawa? Sha nawa? 15 zuwa 16 ko? To kaga irin wannan, to kaga za ga mutum ba kamar yadda yake ƙarami sosai ba, ko a ce shekara 10 kake, ko kana 15 ko 16, kaga kana yaro, kana da lokaci, abubuwa ba su hau kanka ba. Saɓanin a ce shugul sun fara hawa kanka, ba za ma ka iya zama kai hadda. Duk da ana samun wanda suke da sauƙin shugul ɗin bayan sun girma suna hadda, amma ba kamar wacce kai kana yaro ba, ta fi zama, za ta zauna sosai. In ka girma, in ka riga kai hadda karatu mai kyau, ko da ba ka samun damar bita, kana cikin mota kana tafiya kana karatu kana bita kana bita, Za ka karanta izu kaza kafin ka je, in tafiya za ka yi mai nisa daga nan zuwa Jigawa ko Kaduna, kamar yadda Malam Jafar, Allah ya masa rahama, ya ce idan zai tafi daga Kano zuwa Maiduguri, to karatun Qur'ani ya sa kafarsa akan mota, zai fara tuka, zai fara karatu, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, in daga alif lam mim ne ya tai Ali Imran, Nisa'i, wai har zuwa ya je karatun Qur'ani. Wannan ba falala bace? Wannan ba daraja bace? A ce ba ya ka kunna kiɗe-kiɗe ba, kaɗe-kaɗe a cikin mota, ko kana tafiya hatsari ya zo maka, ya za ka yi? Shi Malam Jafar ɗin ba sai akwai lokacin da ya to wani ƙaton rami ne a gabansa, bai gan shi ba, kawai sai gani an tsaye da mota cak, karatun Qur'ani yake, bai san ta yaya ma ya tsaya ba, saboda albarka karatun Qur'ani ya tsaya, ya control ɗin mota ya kauce saboda darajar Qur'ani. To irin wannan akwai shigul, abubuwa da suke tasowa bayan ka girma, ba zama ka zauna ma ka yi bita ba lallai ka samu ba, sai a tsaitsaye kana tafiya kana yi kana irin wannan. To amma in ka ga baka yi kyau ba, ba wannan damar. Saboda haka ku da kuke hadda yanzu kuna da dama a dage, gata ake muku, wanda zai tsaya ya tarairaye ku ya ce ku karanta a so 50 ko so 100. Ba inda ake wannan irin tsarin sai ɗaiɗai ku a dage a yi. Saboda haka za ka samu amfanin abin nan gaba. In dai ka yi ta koda ta zube, in dai ka yi mai kyau, so ɗaya so biyu ka karanta za ta dawo. Saɓana ka burbura ko wata za ce hadda wai shekara ɗaya an haddace Ƙur'ani, ko ta yaya za ta zauna ga wanda ya shekara 6 yana yi? Za ka haɗa ko shekara 6, 7, 10 ana hadda da wanda ya yi shekara ɗaya ruwa ruwa ko? To ai shine kaga ba za ta zauna sosai ba. Shi wancan ya daɗe ya dake ta, ya dake ta sosai, ta zauna. Da wancan wanda ya shekara da shekaru yana yi da wannan, in ta wancan ta ɗan samu matsala ta zube, so ɗaya so biyu zai karanta ta dawo. Shi ko wancan an shafe ta, ji zai kaman bai yi ba. Dama haka aka ce hadda ita, in ka hadda Qur'ani ba ka kula da ita, to kamar raƙumi ne, in ka ɗaure shi zai cire daga dabaibayensa ya tafiyarsa, sai ka nemo shi, ka dabaibayo shi, ka dawo da shi. To da haka yana da kyau mu kula, kuma babban hatsari ne, Allah ka tsare mu, a yi hadda ta zube. Wannan narko ne, azaba ne ga wanda yake hadda ya bari ta zube baya bibiyar ta. Akwai hatsari a cikin wannan, ka yi ta ta zube, ka yi ta ka baka bibiyar ta. Saboda su masu karatun Alƙur'ani fa, shi Qur'ani lokacin da ka haddace shi sannan ne ma yake ya sami ka, ba wai lokacin da kake hadda. Duk da lokacin da kake hadda zaka sha wuya, to amma bayan ka haddace kuma nan ma shi ma na jihadin ne kuma ya same ka na riƙe ta. Ba kowa yake iya riƙe ta ba. Za ga da yawa wasu sun yi sun bari ta rushe kamar ba su ba, shikenan. Ko da haka yana da kyau ko izu ɗaya ka haddace, ka yi ƙoƙari ka riƙe shi, kakka bari ya salwanta, kakka bari ya tafi, domin akwai daraja a ranar alƙiyama. Wanda ya haddace Alƙur'ani za a yi promotion a cikin aljanna. Za a ce ikira wartaqa warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka inda akiru ayatan taqra'u biha. Za a ce ka karanta ka rera kamar yadda kake karanta Alƙur'ani a duniya, ƙarshen ayar da ka tsaya ƙarshen matsayinka a aljanna. In ka fara daga Bakara, min aljannati wan nas, to masha Allah, ko aljanna firdausu ko muna ciki insha Allah. Allah ka sa mu a ciki, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu, Allah ka sa Alqur'ani ya yanzo ya zamto ya amfane mu duniya da lahira. To kaga shine in izu ɗaya ka haddace to kana ƙasa ƙasa, ko izu 2, izu 10, izu kaza, ko daidai har da ka daidai aljanna. To saboda haka yana da kyau a daki, ko bayan girma mutum yana da kyau zai iya yi. Akwai wanda ya kai shekara 60 ko 70 ya haddace kuma Qur'ani, bayan girma sai ya haddace. Ko ina ga wanda yake ya tsufa, ya ritaya daga aiki, ya dawo kullum yana gida, sai ya hau har da Qur'ani, kafin ya tuka ya haddace Qur'ani. Haka wasu suke. Akwai wanda dan shekara 60 ko 70 kuma ya zo ya haddace. Ko aya ɗaya kake ɗauka kullum kana haddacewa, ba asara kake. A shekara nawa ko shekara nawa za ka yi za ka haddace ko aya ɗaya? Mafi karanci a ce kullum sai ka samu ƙarin haddar Qur'ani da a ce kwata-kwata ba ka yi. Din nisan jifa ƙasa zai faɗo, ko in Hausa.
Saboda haka komai daɗewa an ka seta aya aya ɗaiɗai a shekara, shekara kwana 360 ko, to ka aya nawa kenan? 360, shekara 2, shekara kaza. Kuma kana yi ne ƙwaƙwalwa tana buɗewa, wata ran aya biyu kake, wata ran 10, wata ran 20, wata ran rabin shafi, wata ran shafi ɗaya, shafi biyu. Ita har da Qur'ani haka take, kana tafiya ƙwaƙwalwa tana buɗewa, kana ƙara ƙwaƙwalwa tana buɗewa. Wata ran sai ga ai wannan ya mun kaɗan ma, bari in ƙara. A minti 5, minti 10, minti 30 na haddace kaza. Amma da sai in awa 2, amma yanzu 'yan mintuna na haddace. To kwakwalwar buɗewa take, kaman balo ne ko, tana buɗewa kamar dama balo ko abin da yake mai abin nan, ana sa masa abu yana buɗewa, ana sa masa abu yana buɗewa. To haka ƙwaƙwalwa take, tana ta iba. Duk kwakwalwar mu da ku ko duk iri ɗaya ce, iri ɗaya ce, ya danganta da yadda kai training ɗinta, kai control ɗinta, sai ta buɗe ta ɗibi abubuwa. Amma an ka mai da kanka daƙiƙi, to kai kasu, domin akwai yanda yanayin karatu da kowa zai iya bi yayi naci, duk da cewa ƙwaƙwalwa kala kala ce. Wani cikin 'yan sakanni zai ɗau abu, ko sharp shooter ke, ko wanda yake gifted, cikin 'yan sakanni ya haddace abu, wani kuma sai ya daɗe, wani kuma sai an yi ta fama ma da kyar sai ya haddace. Kuma irin wannan sun fi riƙewa, wanda suke koya abu da wahala. Saboda haka biyan da kake za ka iya bi ka haddace ɗin, ko kana matakin farko ko na tsakiya ko na ƙarshe. An fahimta? To shine maganar Ibn Hajar yake cewa za a yi istinbati a cikin wannan hadisin karhancin duk wani abin da yake shagaltarwa a cikin sallah, na daga abin da yake rini ne ko zane ko rubutu wa nahwiha da makamancinsu, kamar yadda faɗa a cikin Alfata. Wa qala, sai ce wa idza kana suwar tulhi musalli wa hiya muqabila fal aula idza kana labisuha. Saboda haka sai ce idan ya kasance a cikin kayan akwai hotunan da suke shagaltar da mai sallah, to lallai abin da ya kamata shine a kawo da su. Fal aula kenan, abin da ya fi aula a cire idan ya zamto ya sa wannan kayan. Wa yabqa su'alun: ma hukumu salatu fi thawbi allazi bihi tasawir? To shine menene hukuncin sallah a cikin kayan da akwai hoto a jikinsa? Shine ya ce ya buƙa su'al ko tambayar da ta rage ya kamata a yi kenan. Ma hukumu salata ko kuma ma hukumu salatu fi thawbi allazi bihi tasawir? Idan mutum ya yi sallah da kayan da akwai hoto a jiki ko zane ko rubutu ko waye, me hukuncin sallarsa? Wa yujibu li hadha su'al ijabatani. Yace wannan tambaya za a bata amsa guda biyu. Al'ula, ta farko, alqawlu bi butlani salah fi misli hadhihi thiyab. Akwai malaman da suke gani aka ce sallar ta rushe gaba ɗaya, ta lalace wajen yin sallah da irin waɗannan kayan. Da akwai su malaman sun tafi akan wannan, suka ce in dai kai sallah da kayan da yake akwai hoto ko zane ko duk abin da zai shagaltar da mutum a cikin sallarsa, sallah kwandem ta lalace. Magana ta biyu wa saniya kenan, karahiyatu sala ma'a sihhatiha, karhancin a yi sallah da irin waɗannan kayan amma sallah ta inganta. Wa hadha allazi numilu ko namilu ilaihi wa naqulu bihi. Yace malam ya ce wannan shine abin da muka karkata zuwa gare shi kuma abin da muka faɗa kenan. Da anna salata law kanat batila la ada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam salata wa lam yaf'al zalika. Yace da sallar ta zamto ba ta yi ba, ta lalace, to da manzo Allah ya maimaita sallah a cikin wancan hadisin Abi Jaham din ko hadisin Aisha radiyallahu anha, da yayi sallah da kayan da yake akwai zane a ciki, da ya idar sai ai maza a je a canjo masa wani, amma bai canja wannan sallah ba. Sai suka ce to da sallar ta rushe, annabi a wannan lokacin zai maimaita. Kaga shine magana mafi inganci, annabi bai aikata ba.
Mafi ingancin magana shine idan ka yi sallah da kaya wanda suke da hotuna da surori da waye a baya, sallah ta yi, amma a gaba kuma sai a kiyaye. Kamar yadda manzo Allah da ya zo sallar, yana cikin sallah, bayan ya ida sai ya ce, kai, wannan zanunnuka suna ta bijiro min, suna ta ɗauka hankali na a cikin sallah, ba zan sake sallah da shi ba, bari a sauri a canjo min wani, a canjo min wani. To kaga shine addini. Amma kanka ce ai an ci sallah ba ta ɓaci, dan haka zan ci gaba da sallah da su, wannan kuskure. Ai annabi bai sake yin sallah da irin kayan da akwai zanen a jiki. To shi ilimi haka yake, in aka gaya maka abu da kana yi, afallahu amma salaf wa man ada fa yantakimullah. Allah ya afuwa akan abin da ya wuce, in ka koma kuma sai a maka hukuma saboda ka sani, inda baka sani ba. To shi yasa abin da ya wuce ya wuce, daga yanzu sai ka ɗora addinin ka da ibadarka. In ka ga wani kuskure da kana yi, to gyara. Shine amfanin karatu. Saboda haka ana karatu ana gane kuskure, ana karatu ana gane kuskure, ana gyarawa. Kullum ana ta hankali, ana ta hankali, ana nutsuwa dalilin karatu. To dama haka karatu yake, wanda yake karatu, ɗalibin ilimi, za ga nutsuwarsa ta bambanta da sauran wanda baya karatu, musamman wanda yake karanta Qur'ani da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. In dai kana aiki da wannan, za a ga ka nutsu. Amma in ba a ga ka nutsu ba, to baka aiki da abin da kake karantawa na ayoyin Qur'ani da hadisai, domin karya mutum suke. Sai da na Umar yana daga cikin masu zafi a cikin sahabbai, wanda a lokacin da aka musulunta a ɓoye ake musulunta. An kun duba tarihi, kowa sai dai je ya ɓuya, ana da'awa ta sirra, da'awa ake a sirrance, a je wani ɗan gida a ɓuya a karantar da mutane addini a ɓoye, kiran sallah ma a ɓoye ake yin sa. Sai da Umar na musulunta ya ce, kai, ƙarya ne, an daina wannan ɓoyewa, a fili za a kira sallah yau, a fito a kira, a fili za a yi da'awa, wanda yake so uwarsa ta haifi wani ya fito. Ko daga nan aka fito da da'awa. Saboda haka zafinsa yana da zafi. To saboda haka in ya ɗau zafi, sai aka zo aka karanta masa aya, to sai ya sauka, sai ya sauka, sai ya fasa abin da zai aikata. Kamar sayyidina Abubakar, lokacin da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala ifki, wannan kazafin mun karanta a littafin Muhammadu Rasulullah ko sallallahu alaihi wasallam. To aka yi mata ifki, Allah ya saukar da aya ya tsarkake ta, ya wanke ta akan zargin da ake mata. To akwai Mistah wanda aka faɗa a cikin Suratul Nur: wala ya'tali ulul fadli minkum wasati minkum ko wasati an yuta ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. To wannan Mistah yana daga cikin wani bawan Allah da yake a gidan sayyidina Abubakar, ake bashi abinci, ake bashi komai, ake ɗaukan nauyinsa. To da wannan ifin ya zo, jita jita ta gari, shi ma sai ya shiga, aka dinga yaɗawa da shi. Sayyidina Abubakar ran sai ya ɓaci, ya ce, abin da za ka yi mana kenan, a gidanmu kake, maimakon kai ne wanda za ka ba da kariya akan wannan, amma da kai aka shiga jita jita, na kore ka daga yau, ba zan sake ciyar da kai, duk abin da nake ma na daina. To sai Allah ya saukar da wala ya atali ulil fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Kada ɗaya daga cikin ku ya rantsuwa cewa ba zai ciyar da makusanci ko miskini ba. Ƙarshe aka ce wal ya'fu wal yasfu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ku yi afuwa, ku kau da kai. Aka ce sai da Abubakar akan sa aya ta sauka, ku ba kwa so Allah ya gafarta muku? A take nan sayyidina Abubakar ya ce an dawo, an dawo, an dawo, ya dawo a ci gaba yanda ake. To haka sahabbai suke, ana karanta musu aya sai ta karya su, sai su nutsu. Ina lokacin da manzon Allah ya wafati sallallahu alaihi wa sallam, sayyidina Abubakar baya nan, ya je wata unguwa. Sayyidina Umar ne a lokacin, bayan manzon Allah ya wafati ya bar duniya, ya shiga ya ji ana ta yaɗa cewa manzon Allah ya me ya bar duniya, mutane sun taru a masallaci ana ta kuka. Ya ce duk wanda ya sake cewa manzo Allah ya bar duniya sai na sare kansa. Ya zare takobi, ana ta kuka. Da sayyidina Abubakar ana wannan yanayi sai ya dawo, sai ya shiga gida, ya ga manzo Allah a kwance, ya ce ɗibta hayyan wa mayitan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya gan shi ya ce wannan mutuwa dai da ake magana ka mutu, kanshi kake a raye, kanshi kake bayan ka bar duniya, ma'aikin Allah. Mutane sun ɗimauce suna ta kuka.
Sai ya fito ya hau kan mimbari a masallaci ya ce, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu rabba Muhammadan fa innahu hayyun la yamut. Sai ya ce wanda yake bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi, yau dai Annabi Muhammad ya bar duniya, wanda yake bauta a ubangijin Annabi Muhammad yana nan raye yake, baya mutuwa. Sai ya karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzillahu shakirin. Sai sahabbai suka dawo hayyacin su, sai suka ji kamar sannan aka saukar da ayar. Duk ba su kawo wannan ayar ba, duk an ɗimauce, an rikice. Sai na Umar ma ya ce duk wanda ya sake cewa Annabi ya bar duniya sai ya sare kansa. Sai na Abubakar, dattijan arziki, sai ya zo sai ya ce wanda ba ku karanta waccan aya ba da Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul, Annabi Muhammad bai kasance ba face manzo ne wanda manzanni suka cuɗe kafin shi. Sai aka ce afa in mata au qutilan qalabtum in qalabtum ala aqabikum, shin yanzu idan manzo Allah ya bar duniya ko aka kashe shi sai ku juya da baya da adiga-digan ku ban musulunci? Wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah shay'a, wanda ya juya da digadigansa ya bar musulunci ba zai cutar da Allah da komai ba. Kaga aya ta tabbatar da manzo Allah zai bar duniya, kuma gashi ya bar duniya. Saboda haka sai suka dawo hayyacinsu, suka dawo hayyacinsu. To wannan shine abin da yake so ya gaya maka. Gaba ta ƙarshe a wannan ɓangare sai ya ce qala Ibn Hajar: dalla hadisu ala anna salata la tufsidu bizalika li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yaqta'ha wa lam yu'idha. Ibn Hajar yake cewa wannan hadisi yana nuni akan cewa ita sallah din ta manzo sallallahu alaihi wasallam bata lalace ba, saboda manzo Allah bai yanke ta ba lokacin da ya ga wannan zanannukan a sallarsa suna bujiro masa, sannan bai maimaita ta ba bayan ya idar. To shine magana ta Ibn Hajar a cikin Alfatu. Wa hadha ma zahaba ilayhi jumhurul fuqaha, wannan shine abin da jumhurin malaman fiqh suka tafi a kansa. Idan mutum ya yi sallah da kayan da akwai hoto ko zane ko kwai a jiki, sallah ta yi, amma kuma ya yi makaruhi, ya yi abin da ba a so, sai dai ya kiyaye gaba. Kamar yadda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kuma ya ga abin yana bujuro masa a sallah, to bai sake ba, sai ya ce a sauri a canjo masa wani kayan. Wannan shine nasihar da malam yake yi da kuma kira da malam yake akan duk abin da zai shagaltar da mai sallah, wando ne, riga ce, hula ce, agogo ne, ko da duk wani abin da zai ja hankalin mai sallah ko ya ɗau hankalinsa, a kau da shi. A jikin mai sallah ne, ko a da duma inda zai sallah din ne ya sa goshinsa, ko kuma a bangon da yake fuskantarsa ne, dama da hagu da kuma gaba, akwai wani hoto ko wani zane ko wani ado ko waye, a kawo da shi a masallaci. Masallaci wajen bauta ne, ba wajen ado ba. Ka a ringa ƙawata masallatai kamar yadda hadisai suka nuna yadda Kiristoci suke wajen bautar su. A tsaftace su, a gyara su, ba laifi ba ne, amma a kawo abin da yake zai dinga ɗaukar hankalin masallata, ba a san shi a cikin masallaci, a kau da su. Domin ita sallah a cikinta ana son nutsuwa, a samu nutsuwa, a koma zuwa ga Allah. Domin mai Akhdari yake ce maka: fa iza ataita ila salah fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka fa innahu tusalli bi ajalihi. Ko ya ce idan ka je zuwa ga sallah, ka karkatar da zuciyarka da duniya da abin da yake cikinta, ka shagaltu da Ubangijinka wanda kake sallah domin neman yardarsa. Shine duk wani abin da yake duniya jefar shi ake. Ba a so me a dinga tunanin duniya da abin da ya shafi duniya. Wannan shine a taƙaice. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ci ga abin da ya shafi na bakwai, sadul thawbi fi sala, shine sakin kaya, jan kaya a cikin sallah. Insha Allah abin da na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki da wanda ne kuskure Allah ka yafe mani da ku baki da. Marasa lafiyan mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka saka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu ko musu. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da talauci da yunwa, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.